Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, a cikin kuma wannan labarin namu mai suna Bakan Gizo kashi na 28. Wanda ni Abba Ife zan ci gaba da karanto muku wannan labari a madadin 'yar uwata Maman Al'amin da ta samu sauka lafiya ta haifi ɗanta namiji, da fatan Allah ya raya bisa turbar addinin Musulunci. Amin summa amin. Kada ku manta da danna wannan channel subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Da fatan za ku yi haƙuri da karatun ɗan koyo. Na gode. Amurkan sai gunjin kuka take yi cikin Nafef duk da faɗan da Zuwaira take cizga. Bayana ta ɓara baki ta yi ta kukanta ba, don izuwa lokacin zuciyarta ta ƙeƙashe, ba ta jin shayin mamar tata sai dai girman da Allah ya bata na uwa a wajenta, kawai da ya rage a idanuwanta. Amma ko kaɗan ba ta tsoron duk wani hukunci da za ta yanke a kanta, don a ganinta duk wani abu da za ta yi mata ba zai taɓa kai rabin abin da ta yi mata a yanzu ba. Ta raba ta da masoyinta, farin cikin zuciyarta, wanda babu irin shi a wajenta a duk faɗin duniyar nan. Sannan kuma duk da hakan ta yi rashin imanin raba ta da ɗan guda gudan yaronta, wanda ta kan shi ne ta san zafin haihuwa, ta san daɗin samun ɗa, wanda a tsammaninta ko da mutuwa ta yi ba za ta iya bar wasu inna shi ba, sai ga shi da ranta da lafiyarta ta raba ta da shi ita kanta. Haka Amra ta yi ta zancen zucinta tana kuka har suka je ƙofar gidan. Abin mamaki, suna zuwa suka tarar da ƙofar gidan dankam da mutane saboda 'yan sandan da Malam Audu ya ɗauko mata, sai hurar hanci suke suna harare-harare, sun yi tsaye cirko-cirko a ƙofar gidan suna jiran zuwan Zuwairar. Zuwaira gaba ɗaya ido ya raina fata, ganin 'yan sandan ya sa ta faɗuwar gaba mai tsananin gaske, wanda muddin mutum ya ce zai kasa kunnen shi ya saurara to tabbas zai ji sautin ƙarar bugun zuciyar Zuwaira da ke ta harbawa da sauri da sauri. Nan take wani gumi ya karye mata a jiki saboda tsananin tashin hankalin da take ciki. Gashi sun riga da sun hango ta da ba abin da zai hana ta neman mafaka ta ɓoye, don yanayin fuskokinsu ya tabbatar mata da cewa ba ɗigon imani a zuciyarsu. Cikin sanyin jiki ta fito a Nafef ɗin wanda saura kiris ta faɗi saboda rawar da jikinta yake yi. Kai tsaye ta miƙi titi cikin ruɗewa a ƙoƙarinta na san ta zille musu, don ko mai Nafef ɗin ma bata sallame shi ba, sai lantana ce ta biya shi ya tafi. Malam Audu kam ganin Zuwaira tana son ta tsere ne ya sa shi ya yi saurin cewa da wani ɗaya ɗan sandan, "Oga, gafa matar can tana son ta tsere." Cikin sauri wani ɗan sanda mai jajayen ido ya katsa mata tsawa ya ce, "Ke madan, ki dawo a nan." Ya faɗa mata haka cikin harshen Turanci. Cikin ruɗewa ta ji hantar cikinta ta kaɗa, wani zawo yana shirin suɓuce mata. Cikin firgici ta fara inda inda wani ɗan sanda ya zo ya tasa ta a gaba har ƙofar gidan mai rabon ido. Sai rabon ido ake ana ta gani. Ita kuma tana da raba idanunta, ita ma tana soshe-soshen rashin gaskiya. Cikin rawar baki ta kalli Malam Audu ta ce, "Malam Audu, ya na ganka da waɗannan ma'aikatan, me na yi maka?" Malam Audu ya ƙara tsuke fuska ta ya ce, "Ai dole ne ki gani da su tun da har na ji labarin wai kin sayar min da gida." Zuwaira ta zaro ido waje tare da dafi ƙirji ta ce, "Wa ya faɗa maka wannan zancen? Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi aka siya aka samu, ni ma ba haka na so ba." Malam Audu ya ce, "Ai ni ma shi yasa ban yi ƙasa a gwiwa ba na gayyato maki ma'aikatan da za su tatsiye ki. Ki bani kuɗi na yanzun nan. Na fasa sayan gidan tunda ashe daman can cuta ta kika shirya yi, ba wai sayar min da gidan kika tashi ba. Don haka wallahi kwandalata ba za ta yi ciwon kai ba, ki shiga ciki yanzu ina jira, ki bani kawai mu sallama juna." Zuwaira ta yi raurawa alamar kuka ta ce, "Don Allah Audu ka yi haƙuri, zuwa gobe ka zo karɓi kuɗinka, wallahi na faɗa maka matsala aka samu, ban sanya aka yi ba ɓarayi suka sace kuɗin." Malam Audu da sauran 'yan sandan suka zaro ido wajen bakin Malam Audu yana rawa ya ce, Barayi sun sace kuɗi har 2,800,000 cap ɗin. Lallai Zuwaira kin ƙware a ɗibar albarka, ai billahi lazi. Ko ki bani kuɗi na ko ki ƙara sauran rayuwarki a gidan yari, matuƙar baki fito min da kuɗi na ba. Na fi son a je da ke can a yi ta gana miki azaba har sai lokacin da kika fito da kuɗin, dan wallahi ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba cap ɗin. Lallai Zuwaira kin taro wa kanki bala'in gabas da yamma wanda duk danginku sai sun shaida. Ke ni fa wallahi ban cin wani abu ma da tunin lalakaɗa miki shegen doka da za a kai ki asibiti ba shirya ba. Ya kalli wani ɗan sanda ya ce, ofisa don Allah ku ce da ita ta shiga gida ta ɗauko mini kuɗi na yanzun nan tun kafin hawan jini na ya taso ta yi sanadina. Ya ƙare maganar cikin zubowar wasu hawayen takaici ya ce, Allah ya isa tsakanina da ke Zuwaira, ina zaman zamana kika je har gida kika ce in zo in sayi gida, ashe ashe yaudara ta ce kika shirya ki, ai na rantse da sarkin da ya busa min numfashi, yau akwai yaƙi tsakanina da ke matuƙar baki bani kuɗina ba. Ya kare maganar cikin muryar shi da ta karye yana zubar da hawayen takaici, zuciyar shi cike da tsantsar fargaba kada a ce da gaske babu kuɗin, dan shi kaɗai ya san yanda yake jin zuciyar shi saboda hawan jinin da yake fama da shi. Zuwaira kam ta yi tsamo-tsamo kamar ruwa sun ci ta, baki sai idanuwa da take rarrabawa tana haɗiyar yawun dole. Wani ɗan sanda ne bal da ita har sai da ta kai ƙasa ba shiri, sannan ya katsa mata wata arniyar tsawa ya ce ta je ta fito masa da kuɗin shi. Azabara ta miƙe jikinta yana rawa ta faɗa cikin gidan dafa da zuciyarta. Ta ce wayyo ni Zuwaira tawa ta same ni, yau ina zan samo cikon kuɗin shi in bashi. Wata zuciyar ta ce da ita ki mayar da Amra ki karɓo kuɗin ki kawai. Ta yi saurin girgiza kai a ranta ta ce ina wannan ba mafita ba ce, don tabbas na yi hakan zan ba da kaina kuma in janyo su raina mini wayo a banza, bari da in ɗauko mishi miliyan 1 ɗin da ta yi saura nema alfarmar shi akan yi mani lamuni, kana uku za mu gani ba shi kuɗin shi. Cikin nutsuwa da shawarar da zuciyarta ta bata ta shiga ɗakin ta ji ta ɗauko kuɗin za ta fito suka yi kicibis da Amra za ta shigo. Ganin yadda ta raba ta gefenta ta wuce ya sa ta yi kwafa ta fita, zuciyarta sai harbawa take yi saboda tsoron abin da zai za ta kuma gani. Tana zuwa ta miƙa Malam Audu kuɗin cikin marairaice fuska ta ce, ga kuɗin ya Audu, insha Allah gobe zan cika maka sauran, ko baka zo ba har gida zan je in baka abin ka kaji. Malam Audu ya bi kuɗin da kallo fuska a ɗaya ce nawa ne, bakinta yana rawa jikinta yana ɓari ta ce miliyan 1 ce yayana Audu, insha Allah gobe. Ya katse mata hanzari wajen ƙwace kuɗin yana huci ya ce da 'yan sanda, ofisa kusa tafi da ita har zuwa goben, idan ta ba da cikon kuɗin sai a sako ta. Zuwaira ta zaro ido ba shiri ta kai ƙasa tana roƙon Malam Audu akan yi mata haƙuri har goben za ta bashi. Malam Audu ya tura kuɗin shi aljihu ya ce da 'yan sanda, ofisa ku yi aikinku. Aiko wata 'yar sanda mace ta cako maƙogun Zuwaira tana kuka tana turjiya tana kiran yaya Audu ka taimake ni, marainiya Allah ce ni ka sani. Cutar maraya haramun ne, ka dubi yadda nake kuka kana ka duba maraya ni dan Allah kai ne babba, dan Allah dan Annabi ka ji tausayin marayun 'ya'yana, ko da ka tozarta musu uwa Allah ba zai barka ba. Ka tuna fa kana da ƙanwa Ladidi, idan aka yi mata haka kai ma ai ba za ka ji daɗi ba. Malam Audu yana hurar hanci ya ce ko ita ce zan ba da goyon bayan a tafi da ita idan ta yi irin abin da kika aikata min, wanda Allah ma ya haramta yin ciniki akan ciniki, don haka ba wani sassauci har sai kin fito min da kuɗi na wallahi. Cikin fushi Zuwaira ta ce Allah ya tsine maka Audu, tun da har baka san halacci ba, me ban yi wa matarka ba, abinci sutura duk ina bata, amma wai yau ne ce za ka sa a kai ni makarkama a kulle saboda kuɗi, shege baƙin munafiki mai fuskar shanu. Saukar marin da 'yan sandar ta yi mata ya sa ta yin shiru dolanta aka tura ta motarsu ta shiga ta biya suka bar ƙofar gidan a guje. Aiko mutane suka fara tsegumin abun, wasu suna ta Allah ya ƙara yayin da wasu suke ta ganin kamar Malam Audu bai kyauta ba saboda mutuncin da ke tsakanin matar shi da Zuwaira. Lantana kawar Zuwaira cikin sanyin jiki ta ja kafafunta ta shiga gidan, sai ga sautin kukan Amra ya tarbe ta cikin sauri ta nufi ɗakin Amra Ta fara ba ta haƙuri tana cewa, ki haƙuri Amra, in kin san akwai inda za ki je ki samu kuɗin to ki je ki samu, ki kawo a je a karɓi mahaifiyarki. Amra ta yi banza da Lantana sai kukanta take yi. Da ma ta ga Lantana ta dame ta, tashi ta ta tura ta waje ta rufe ɗakin ta ta ci gaba da gunjin kukanta. Har cikin fushi Lantana ta ce, a lallai yanzu ke kina nufin ba za ki tashi ki je ki faɗo wa 'yan uwanku ba a samu kuɗin a kai su fito da ita ba ko? Lallai Zuwaira sai haƙuri, zama gidan maza ya kama ki. Ya kama ki, kin ga tafiya ta, idan kin gama kukan sai ki san yadda za ki yi da ita, ke ta haifa ba ni ba. Ta fice abinta tana faɗa saboda ta ji haushin abin da ƙaramar yarinya irin Amra ta yi mata. Nazir kam jiki ba gwari ya shiga gidan, kai tsaye ɗakin Amra ya shige. A can ya yi sallar magariba har aka yi isha duk yana ciki bai fito ba. Sadiya tun tana sauraron shigowar shi har ta gaji da jira ta yi sashen Inna domin ta ga me ya tsayar da shi. Sai dai ganin bata hango takalman shi a ƙofar ɗakin ba ya sa zuciyarta bata cewa yana ɗakin Amra don ta hango shi ƙofar a buɗe. Kasancewar Inna ta ganta ya sa ta shiga ɗakin da fara'arta ta ce, barka da dare Inna. Inna tana murmushi ta ce, yauwa Sadiya barka, ina shi Nazirin? Sadiya tana fara'a ta ce, yana ciki Inna. Inna tana yar dariya ta ce da ita, to ki ce ya zo ina neman shi. Sadiya ta ce, to Inna bari in kira shi. Sannan ta fice jiki ba kuzari tana nazarin maganar da Inna ta faɗa mata ɗazu ko ba gaskiya ba ne. Tunda dai in har da gaske Nazir ya rabu da Amra to me zai sa shi ya je ɗakin ta yanzu? Cikin damuwa da jin wani sabon kishin Amra ta shiga falon ta sallamar ta. Amma ta ji shiru. Cikin jin haushi ta nufi ƙuryar ɗakin da nufinta na ganin koma me suke aikatawa tunda suka yi banza da ita. Ganin Nazir kwance shi kaɗai idanuwan shi a sama yana kallon silin, hawaye suna kwaranya a gefen fuskar shi suna biyar kunnen shi tamkar wani burgaggen famfo. Amma bai san ma suna zubowa ba saboda ya faɗa cikin zuzzurfan tunanin rayuwar jin daɗi da ya da Amrar shi. Cikin sanyin jiki ta ƙaraso ta zauna saman gadon ta riƙo hannun shi ta yi masa kiss sannan ta kwanta saman ƙirjin shi tana shafa fuskar shi a hankali. Nazir kam cikin shauƙin son yin Amra da mayan son da yake shi ya sa ya ƙara rungumo ta jikin shi ya manne ta yana sumbatan faɗin, I love you Amrata, ke ce farin ciki na, ke ce fitilar da ke haskaka mana zuciya. Idan ba kya tare da ni ban san ina zan jefa rayuwata ba, ke mai kyau ce don kuwa cikin jerin kyawawa ke ta daban ce a wajena. Zuciyar Nazir gaba ɗaya ke ce a cikinta, son ki ya tumbatsa ya cike kowane lungu da saƙon da ke zuciyata. Nazir naki ne, ke tawa ce, ki yanda kike so da shi, ni ma haka. I love you so much my milk, wanda zakin ta yafi na kowace ya mace a duniya. Cikin zafin nama Sadiya ta ture shi daga yamutsan da yake yi a aukace idon shi a rufe saboda wani bala'ayyen kukan da ya zo mata na zallar tsakwaran kishin Amra. Jikinta yana rawa ta miƙe tsaye tare da nuna shi cikin kuka ta ce, me yasa ka san kana yi wa matarka irin wannan son ka aure ni? Me yasa ka zaɓi da zo gidanka in yi zaman boranci a gidan mijina wanda na fi so fiye da komai a rayuwata? Ta durƙushe tana wani kuka gwanin ban tausayi mai haɗe da zallar tausayin kanta da kanta don yanzu ta gano ashe ita ɗin ba kowa ba ce a wajen Nasir face bora tunda har ya iya waɗannan kalaman amma ita bai taɓa yi mata ko rabin rabinsu ba. Nasir kam wata kasala ta sako mishi ba share da razani akan jin sautin muryar Sadiya cikin kunnen shi saboda kalamanta da kukanta sun sa ya ji wani iri duk ba daɗi. Ya rantsa idon shi ya ƙara buɗewa wani jarumtar miƙewa zaune ya ɗago ta ya haɗa ta da jikinsa ya fara lallashinta cikin kuka ta ƙwace daga jikin shi ta ce, kar ka kuma taɓa ni, ka je can wajen mowar matarka wadda babu kamar ta a wajenka. Sannan tana ƙara maganar ta zo za ta fice ta ce, Inna tana neman ka idan ka gama mayan ƙaunar. Ta fice tana kuka ta faɗa ɗakinta sai gunjin kukanta take yi. Da ta sanin zuwa ɗakin Amra don a ganinta da bata je ba, da bata ji wa kanta abin da zai hana ta sukuni ba sam sam. Ce uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da shi gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects.
Nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe kuma nake muku fatan alkhairi. Bisalam, kwana lafiya.